Anya ta yiwu, anya ta yiwu, tare da tambayar sanin wai a ina ne za a samo kuɗin zartar da waɗannan ayyuka ƙara da ƙarau a cikin 'yan shekaru ƙalilan ne na wa'adin aikin da ya saura ga shugaba Muhammadu Isu za a wannan aiki. A tsawon shekaru 50 da suka shige, in ji su, manyan birane na ƙasar nan ba su samu wani wato sauyin a zo a gani ba, barantana babban birnin Yamai. A yau ne ake buƙatar a gyara manyan birane na cikin ƙasa. To a yau Muhammadu Isu ya buɗa ya samu, ya buƙaci gyara manyan birane na ƙasar nan tamu, kuma Allah ya kama mashi, haka ta tabbata. Manyan birane na ƙasa sun ci moriyar wannan su za'a ta shugaba Muhammadu Isu, a soma da cibiyar ƙasa, babban birnin Yamai, madubi ga masu sallama ma ƙasar Nijar. Babban birnin Yamai wanda a yau sabbin soron bene ke ɓullowa kamar dai su da kansu ne suke gina kansu, sabbin hanyoyi da hikimomin zamani waɗanda ke yin zozo da zozo da na ƙasashe masu hannu da shuni. Filin jirgin sama Diori Hamani na nan birnin Yamai ya ce Nijar da yau da jibi da gata da ke ake damawa da zirganiyar jiragen sama. Kuma a kowace rana ta Allah kaga wata sabuwar hikima ta ɓullo a babban birnin Yamai a wuri-wuri daban-daban. Hikimomin gine-gine waɗanda ba a taɓa gani ba a tarihin ƙasar Nijar.
Nijar boori Renaissance zamano ra. Nijar boori Baba Isufu na hanse. Nijar boori Renaissance zamano ra. Nijar boori Baaba Isufu na hanse.
To ku diba wannan hanya, hanya mai suna hanya kwalta tsantsanta, hanyar Boulevard Tanimoune, mai ɗauko tushenta daga hilin sukuwa na nan birnin Yamai, ta gewaya unguwar Wadata da unguwar Route de Filingué, ta wo tsinke Château Tawai-Tawai, ta ratso unguwar Francophonie, ta wo tsinke unguwar Goudel, wucewa Tondibiya, aiki ya sha kashi malam. Mu iso ga sabon babban gidan likita, Hôpital Général de Référence na nan birnin Yamai, wanda ya kasance gagar misali, wanda ya yi misali ga ƙoƙarin shugaba Muhammadu Isu ga tabbatar da ƙoshin lafiyar al'ummar Nijar. Da échangeur Mali Béro, da échangeur Diori Hamani, da échangeur Rond-Point des Martyrs suka taru suka ƙara danƙon hikimomi da kwalliyar babban birnin Yamai. A nata waje, ƙasaitaccen na'ura ta ba da wutar lantarki ta Gorou Banda tana ba babban birnin Yamai daman garin suru ga doguwar datsewar wutar lantarki a halin yanzu.
Nijar boori Renaissance zamano ra. Nijar boori Baaba Isufu na hanse. Nijar boori Renaissance zamano ra. Nijar boori Baaba Isufu na hanse.
A yau, a yi bikin aza tubalin farko na gina wani abin alheri zuwa ga al'umma, a gobe a biki na kammala aikin gini na wancan gida na neman ƙaruwar al'ummar Nijar. Gidaje ne, soron bene ne, hanyoyi ne, waɗanda ka dube su kawai da ido, to wani abin farin ciki ne. A tsawon shekaru 10 cur da suka shige, tsarin kawo sabon lumfashi ga al'ummar Nijar na ci gaba da lumkan mulmushin 'yan Nijar. Da masu shakku, da masu ra'ayin anya ta yiwu, a yau sun tabbatar da lalle kowane aiki yana ɗauke da sharaɗi guda, sharaɗi na niyya, niyya wadda ta ba da damar zartar da waɗannan ayyuka. A shekarun baya, da ka tashi ƙirga manyan gidaje ko hanyoyi a cikin babban birnin Yamai, da ka ce ɗaya, biyu, uku, sai ka tsaya. To amma a yau, daga 20 sai ka ƙara lissafi. Ayyukan gyaran gotoci suka ce gusa ba ni wuri, inda wannan wuri da ake ce ma Guntiyana, wanda kaman ya samu wannan hikimomi, to wani kataɓaran rami ne, wani ƙasaitaccen rami ne, wanda ko ka sha giyar kusu ba ka iya ratsa shi a kwanan baya. To a yau shi ne ya samu hikimomi na nesa zaburo kai kallo. Kuma faɗuwa ta zo daidai da zama, saboda yana maƙwabtaka da wannan sabon soron bene na ofishin ministan kuɗi, ministère des Finances. A gaishe ka, shugaba Muhammadu Isu, wanda ya ɗauka kuma nuna cewa ba ta yadda za a yi ya kasa kai waɗannan kaya. Shugaba Muhammadu Isu ya kai waɗannan kaya, abin da ya saura shine na mu da ɗiyanmu da jikokinmu Da kama kunnenmu mu riƙe da cewa saboda mu ne aka yi su. Abubuwan alheri domin ƙaruwar al'ummar Nijar, to kada Allah ya tsarna. Amin summa amin.